Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Da fatan kowa yana lafiya. Allah ya tsare mu da wannan cuta ta corona virus wacce ta addabi duniya a yanzu. A yau ma yanzu yanzu Muhammad Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya ba da sanarwar cewar za a yi curfew wanda kowa zai zauna a gida a cikin waɗannan jihohi guda uku: Ondo, Lagos, Abuja. Ya yi maganar ne da harshen Turanci kasancewar mutane su zauna a gida har na kwana 14 har a ga yaya za a yi da wannan cuta ta corona virus. Ya yi bayani dai cutar ta addabi mutane a gurare da yawa. A bisa wannan dalili ne ya sa kuma ya ce ya kamata mutane su killace kansu har na sati 2. Sannan ya ƙara da bayanin cewar jirage ba za su rinƙa tashi ba a Najeriya da wanda ake ɗiban mutane a fita da su Turai, shi ma wannan ya zo ƙarshe har sai an ga corona virus ɗin ya ta kasance a ƙasarmu ta Najeriya. A yanzu dai adadin mutanen da suka kasance suna da corona virus sun kusa 100. Kuma bayan haka jihar Kaduna ma, gwamnan Kaduna ya yi bayanin cewar lallai ya sa curfew na fita daga cikin Kaduna, sai dai kowa ya zauna a gidansu don a samu sauƙin wannan. Wani bayanin kuma yana bayanin cewar El Rufa'i shi a yanzu ɗin gwamnan Kaduna shi ma ya kamu da corona virus. Sai dai wani abu kuma wanda yake shine a yanzu an samu cewar Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu mai murabus an yi masa gwajin corona virus kasancewar suna mu'amala da gwamnan Kaduna. Abin jin daɗi dai baya ɗauke da wannan cuta ta corona virus. Ita dai wannan cuta ta corona virus ta addabi mutane da yawa, inda mutane suke ta tsoro suka tsorata. Gwamnati kuma take ta bayanin matakin da za a ɗauka shine a koma ga Allah, a bi kuma matakan da likitoci suke bayarwa. Mu kuma muna daɗa cewa a koma ga Allah, a yi istighfari, a karɓi abin da malamai suke yawan faɗa na cewar an saɓa wa Allah ne, a istighfari, a koma ga Allah shine cikakken abin da za a yi wa Allah ya janye wannan corona virus. Allah mun tuba. Ku danna subscribe a wannan channel ɗin namu don ku dinga samun labarai akan lokaci a harshen Hausa a cikin sauƙi. Allah ya yi mana wannan cutar a ƙasashen musulmi. Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.